Ƙoƙari ne dai na tallafawa Najeriya a wannan fanni na samar da rumbun adana makamai da ke da ingantaccen tsaro kuma na zamani, a matsayin wani muhimmin mataki na rage yawan ƙanana da matsakaitan makamai da ke hannun jama'a ba bisa doka ba. Wannan ya daɗe da zama ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke fuskantar Najeriya a ƙoƙari na shawo kan tashe-tashen hankula da ke faruwa tsakanin al'umma. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai kula da adana makamai, Ishaku Ega Muhammad, ya bayyana mahimmancin wannan ga Najeriya bisa ga taimakon da gwamnatin ƙasar Jamus ta bayar.
The containerized armory will
Ya ce wannan rumbun adana makamai mai inganci sosai zai taimaka mana wajen adana makamai da harsasai da muke da su, don zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da ma kyautata ayyukanmu. Mun yi alwashin cewa za mu tabbatar da mun yi aiki da shi ta hanyar da ta kamata.
Pledge to utilize it effectively.
Gwamnatin ƙasar Jamus ɗin dai ta samar da wannan rumbun adana makaman ne wanda na zamani ne, domin da ƙarfe aka yi shi, wanda ya saba da wanda aka sani kuma ake da shi a cikin Najeriya da akan yi gini. Don haka yana da inganci wajen adana makamai ga 'yan sanda, musamman bisa halin da Najeriya ke ciki, inda akan fuskanci ƙalubale na wajen adana makaman ba ma na 'yan sanda ba har na sojojin ƙasar. Watsuwar makamai dai na ƙara rura wutar rigingimu da ke shafan al'umma da dama a cikin Najeriya. Dr. Kabir Adamu, shugaban cibiyar Bikon da ke Abuja da ke aiki a fannin tsaro, ya bayyana tasirin da wannan zai iya yi ga Najeriya, musamman ga batun adana makamai da ma rage waɗanda ke watsuwa a hannun fararen hula.
Wannan gaskiya gudunmuwa da ita ƙasar Jamus ta yi gudunmuwa ce mai muhimmanci sosai. Don cikin matsalolin da muke da su wadda ke ƙara assasa matsalar tsaron shine kasancewa rumbun da muke da shi na adana makaman wa'anda suka kai tsarin da duniya ke bi ba ne wurin ajiye makamai. Barayi na iya shiga su fasa su sace makamai, kama kuma yadda na ambata a baya, kuma wannan magana ce wadda ta fito daga bakin hukuma wadda ta nuna cewa lalle akwai jami'an tsaro wadda suke bayar da wayannan makamai. To shi wannan rumbun na adana makamai wadda ƙasar Jamus ta bayar duk yana iya rage shi wannan, don akwai tsari na karɓan makaman nan, na bayar da makaman, na kuma tabbatar da cewa duk wanda zai yi amfani da makaman an san ko wane ne, kuma an san me zai yi shi, kuma da lokacin da zai dawo da su.
Gwamnatin ƙasar Jamus ɗin dai ta daɗe tana taimakawa sashen tsaro na tarayyar Najeriya, kama daga sojoji zuwa ga 'yan sanda waɗanda suka samu horo na bunƙasa ayyukansu a cikin ƙasar. Tun da farko jakadiyar ƙasar Jamus a Najeriya, Annett Günther, ta bayyana cewa kaiwa ga wannan mataki ya nuna irin haɗin kai da ke faruwa tsakanin Najeriya da Jamus, musamman ta amfani da cibiyar haɗaka ta ƙasashen biyu ta MARK. Najeriya dai ta daɗe tana fuskantar afkawa rumbunan adana makamanta da masu kai hare-hare kan yi, inda sukan yi awon gaba da makamai masu yawan gaske, daga baya su dawo suna kai hari ga al'umma.